Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Allah ta'ala ya buɗe wannan sura, suratu Taha, da wannan harufa guda biyu, ta da ha. Ana karanta su yadda muka ji bayan Bismillahir rahmanir rahim, Taha. Farko sura ta buɗe da basmala kamar kowace sura ta Qur'ani, dan a koyar da mu ma ko me za mu fara, mu fara shi da basmala. Bayan nan Allah ya buɗe da wannan harufa domin nuna cewa Ƙur'ani a kansu ya hauhawa. Shi yasa ka ji ana gama faɗin haruffan sai aka ce Ƙur'ani, wanda yake nuna suna da alaƙa. An ce asali tahaddi ya zo ga Larabawa bayan da suka ce ma'aiki alaihi salam shi ya ƙirƙiri Ƙur'ani, maganarsa ce. To sai Allah yake ambata cewa a'a, Ƙur'ani maganar Allah ne, kuma idan har ku kuna tunanin maganar annabi ce, to haruffan da Ƙur'ani ya hauhawa gare su ga suna, kuma ku ƙirƙiri Ƙur'ani wanda ya hauhawa ga wannan haruffa. Ana ce ma wannan haruffa harufin tahaddi, ma'ana haruffan da za a iya ce ma haruffan buɗe farkon wasu surori na Ƙur'ani da su. Ana karanta su kamar yadda ka ji ba ha, kila ta yi daidai da abin da ɗan koyo zai iya yi, amma in ka zo a ruwayan Warsh za ka ji ba he, wanda ba za ka gan shi ba a rubuce illa iyaka. Kuma a duk Ƙur'ani kakaf nan ne kaɗai Imamu Warsh yake da imala kubra, ya ce ba he, amma sauran guri takalil yake da shi in ya zo ga zawatiriya. Suratu Taha sura ce da ke da aya 135. Tana karantar da addinin Allah sauƙi ne, kowa ya bi umarni ya kiyaye hani gwargwadon iyawarsa, babu takurawa da ta tursasa kai. Sannan ta kunso tarihi mai tsawo na Annabi Musa alaihi salam domin ɗebe kewa ga manzanmu da mu akan abin da ya faru a kissarsa tare da mutanensa da kuma Fir'aun. Tun daga farkon sura har sai ka je shafin ƙarshe duka ita ce gaba ɗaya. A duk Ƙur'ani baya ga suratul Araf, ko da Bakara ta ɗauki salo mai yawa akan kissar Annabi Musa, haka ƙasosi ta ɗauko tun daga haihuwa har ya zuwa girma, to amma Taha ta fi ɗaukar abin a siffa mai kama da abin da ya faru a surati Yusuf game da Annabi Yusuf. Shi yasa aka ce sura ce da ke koyar da addini, baya da takura, baya da kuntata, baya da shigar da kai cikin matsala. Allah ya fara da Taha. Allah shi ya san manufa da ma'anar wannan harufa. Ko da wani ya ce sunaye ne na haruffan Ƙur'ani, eh, ba da ha ne. In wani ya zo ya ce a'a, sunan manzon Allah ne Taha, kamar yadda za ka ji ana ambata shi da Tahe, amma wancan asali an sunan ma'aiki Tahir ɗaya ne daga cikin sunayensa da ya nafsa a ingantacciyar ruwaya. Amma abin da ya shafi wannan haruffa, fassara da tafi dacewa, Allah shi ya san ma'anarsu. Allah ya ce ma anzalna alaikal qur'ana, ba mu saukan maka da Qur'ani ba. Wannan Qur'ani da Allah ya saukar ga ma'aiki, Allah na cewa dalilin saukar da shi ba ya saukar da shi ba ne litashqa, domin ka wahala, ai litata'ab, domin ka ji jiki, bi farati ta'assufika. Wannan gajiya wani zai ce ai ma'anar shi kakkai sallar dare.
Har ka daɗe, tunda ba wahala. Abinda ake nufi, kakka sa ma kanka baƙin ciki wanda zai sa ka shiga damuwar da har za ta wahalshe ka. Likitoci sun ce damuwa ita ce dalilin hawan jini, damuwa ita ce dalilin ulcer, damuwa tana da alaƙa da ciwon shuga, bare kuma heart attack da sauran shanyewar yankin jiki. Kan haka Allah ya nemi kada mu sa kanmu a damuwa. Wala tahzan, wala tahzan, wala tahzan. Nan Allah ya ce shi kan shi Ƙur'ani bai sauka ba dan ya sa mutane bakin ciki, ya sa su cikin yanayi na takura. Ala kufur Quraish, yadda annabi yake zamnawa ya tagumi, damuwa ta dame shi ta ko'ina akan kafircin Quraishawa. A farkon suratu Shu'ara Allah ma cewa ya la'allaka baqi'un nafsaka ala alla yakunu mu'mini, kana kamar ka halakar da kanka, kila ma za ka halaka kanka dan wai sun yi imani. Haka a farkon Kafi, in lam yu'minu bi hadha alhadith asafan, kana kusa da ka halakar da kanka in ba su yi imani da Qur'ani ba dan bakin ciki. Allah duk sai yake nuna ma'aiki ya daina damuwa. Wala tahzan alaihim wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun. Ka daina bakin ciki, ka daina shiga kunci sababin makirci da suke yi. Duk wannan yana karantar da ku musulunci ya so ya same ka a walwala, ka yi abu da nishadi, ka yi abu da sakin jiki, ka yi abu da kazar-kazar. Idh ma alaika illa an tuballiga aw bi kasaratin riyada wa kasaratin tahajjud unzila ilayka litas'ad. Cewa ba kai ke da shiryarwa ba, iyakarka ka kai saƙo, ko kuma ba ma son ka takura kanka ka nemi halakar da kanka sama da abin da za ka iya na nishadin ibada. Abin da ake nufi, ka yi ta cikin sa'ada, cikin walwala, cikin jin daɗi. Wannan aka ce in ka fara sallar dare ka ji kana jin bacci, a je je kai bacci. In ka fara tilawa ka ji ba ka sanin me kake cewa, a je je kai bacci. Duka wannan dan a nuna sauƙi. Allah ya faɗa domin sauƙi ya saukar da Ƙur'ani, kuma sauƙi ne kuma mai sauwaƙawa. Sannan yana shiryar da mutum zuwa ga hanyar sauƙi. Wal yassiruka lil yusra fasanu yassiruhu lil yusra. Duka Allah ya faɗi wannan a Ƙur'ani, suratul A'la, suratul Layl. To Allah sai ya ce illa tazkiratan, sai dai ba takurawa bane, amma shi Ƙur'ani tunasarwa ne, faɗakarwa ne, farkarwa ne, liman yakhsha, ga wanda ke tsoron Allah. Za a tunasar da shi ya kama tafarkin da gaske da jajircewa. Yanzu muna ban kwana da Ramadana, a kasancewar za mu shiga goman ƙarshe. Ƙur'ani littafi ne da ke buƙatar tilawar shi akai-akai. A wannan goma ma'aiki alaihi salam sau biyu Allah na sauko da Jibrilu a shekarar da ya bar duniya yana masa bita Ƙur'ani daga Bakara hannas. Sahabbai sun koyi da shi, suka rinka sauke Ƙur'ani, har akwai mai yi duk kwana 3, wani duk kwana 2, kai an kai ga samun wanda a kullum sai ya yi sauka. Duk wannan dan ya nuna maka tazkiratan liman yakhsha. Qur'ani tunasarwa ne ga wanda ke shirye da ya tunasantu, me tsab tsanaki dan ya tsoraci Allah. Allah sai ya ce tanzilan kana
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Tanzilan, shi Qur'ani saukakke ne, tanzilan saukakke ne, mimman khalaqal arda, daga wanda ya halicci ƙasai, wasamawati ula, da sammai maɗaukaka. Wanda ya halicci ƙasai da sammai maɗaukaka shine ya saukar da Ƙur'ani. Ba magana annabi ba ce, ba maganar Wasu mutane ba ce, kuma ba sihiri ko bokanci ko tatsuniya ba ce, sannan ba ƙarya ba ce, sannan ba ƙirƙirarriyar magana ba ce, sannan ba shaci faɗi ba ce, sannan ba san rai ba ne. Tanzila, shi ƙur'ani sabkakke ne. A haka yadda muke jinsa, yadda muke jin haruffansa, Allah ne ya saukar da shi komai da komai. Shi Allah nan allazi khalaqa samawati al-ardha was samawati al-ula, wanda ya halicci kasai da sammai madaukaka, jam'i uliyan ka kira wa kiriyan. Sannan sai ya ce ar-rahmanu.
الرحمن على العرش استوى.
Allah ta'ala shine ar-rahmanu, Allah mai rahama. Shi ar-rahmanu wanda ya saukar da shi shine Allah mai rahama. Kuma sai Allah ya ce alal arshi stawa, ya daidaita akan al'arshi. Me al'arshi? Ana nufin gadon mulki, amma Allah ta'ala ba a siffanta shi da bagire ko jiki, sai dai tun da ya siffanta kansa ba ma da zaɓi illa mu gaya ma duniya yadda Allah ya faɗa. Ya ce ya daidaita ga al'arshi, to zaman lafiya mu ma mu ce ya daidaita ga al'arshi, kuma al'arshin Allah a sama yake. Sannan Allah na siffanta kanshi da uluwi, sama ko ɗaukaka. A amintum man fis sama, kun yadda da wanda ke a sama, ay yakhsifa bikumul arda, ya kife ƙasa da ku? Am amintum man fis sama, kun yadda da wanda ke sama, ay yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur? Am amintum ay yursila alaykum hasiba? Duka wannan Allah ya siffanta man fis sama, man fis sama yana nufin kansa. To anan za ku ga akwai ɓangarori da dama da suka sha bamban da ahlus sunna a fassarar daidaiton Allah a al'arshi. Akwai ash'ariyawa da suka karkata zuwa ga tawili, suka ce duk wanda ya ce Allah ya daidaita ga al'arshi ya masa wuri, ya ce ga inda Allah yake. To ya kuke so a ce? Suka ce so suke a ce Allah na ko'ina. Wannan kuma shi ya jawo suka fada gulatu sufiya wanda suka yada wahidatul wujudi, cewa komi Allah ne, kuma ko'ina Allah ne, kuma kowa Allah ne. Amma Allah ya ce yana tare da komi, yana tare da kowa, yana tare da ko'ina, da iliminsa ya daidaita ga al'arshi da zatinsa. Shi yasa ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa, shi Allah mai rahama ya daidaita ga al'arshi. Zai yi wani ya tambaya kamar ya daidaita, amma Imam Malik irin wannan tambaya sai ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kaifa majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'a. Yace daidaito sananne ne, kuma tambayar ya yake ko kuma sanin ya yake boyayyen abu ne da Allah ya bamba kansa sani, kuma yadda dole ne tunda Ƙur'ani ya faɗa. Amma tambayar sai an bayanin yadda abin yake, wannan bid'a ce. Saboda haka a bar yadda Allah ya faɗa ma kansa. Amma masu tawili su zo su ce ai istawa bi ma'ana istaula, wannan murɗa Ƙur'ani ne da kuma karkatar da ma'anarsa. Allah ya san me yake nufi da lafuzansa, saboda haka istaula ba ta ɗaukar ma'anar istawa. Akwai waɗancan da ke cewa Allah ya yi rinjaye, shi ne ma'anar ya daidaita da al'arshi. Ba asalin rinjaye yana nufin fa takara tsakanin biyu sai ɗaya ya rinjaye, sai a ce ya yi winning da gagarumin rinjaye, ya yi nasara da gagarumin rinjaye. So Allah a daidaita shi ga al'arshi bai yi rigima da kowa ba, kuma ba takara ya da wani ba.
Don haka zaman lafiya, duk wata kalma da za ka kawo mamadin istawa ba za ta yi daidai da wadda Allah ya faɗa ma kansa ba. Kuma Allah ya siffanta kanshi da siffofi na zati ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ya ce ma mana'aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, me ya hana kai sujuda ga abin da na halitta da hannayena? Allah ya danganta hannaye ga kanshi. Qalat al-yahudu yadullahi maghlula, Yahudu suka ce hannun Allah yana nesa da kyauta. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani, hannayensa shimfiɗa suke dan kyauta. Ya danganta ma kansa hannaye, sannan ya faɗi ma kansa idanu, ya ce ta jiri bi a'yunina. Duk wannan alama ce da Allah na siffanta kanshi da abin da ya dace da shi. Zaman lafiya ka siffanta sa da abin da ya siffanta kansa da shi ba tare da korewa ko karkatarwa ba ko kamantawa ba. Shi yasa nan da ya ce ar-rahmanu ala al-arshi stawa, Ahlus sunna suka ce ya daidaita ga al'arshi daidaita da ta dace da zatinsa, amma kuma yana tare da iliminsa a ko'ina. Wannan shine zai zaunar da kowa lafiya kuma dalilai su fito ƙarara. Sai Allah ya ce lahu ma fi samawati.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Allah ta'ala lahu ma fi samawati, Allah shi ke da abin da ke cikin sammai, mulkin sani, halittar sani, bayin sani, ƙirƙirar sani, shi ke sarrafa su kuma shi ke da su ba kowa ba. Sannan shi ya cancanci su bauta masa, mumininsu da kafiri, wanda ya bi da wanda ya ƙi bi. Shi yasa Allah ya ce lahu, ai laisa li ghairihi, ga Allah ne kadai ba ga wani Allah ba. Ma fi samawati, ababen da ke sammai suke nashi ne, shi ya samar da su, shi suke ma biyayya. Wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa da kuma na saman ƙasa. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, min al makhluqati, na daga halittunsa. Wa ma tahta thara, da wanda ke cikin ƙasa. Asara nan na nufin at-turab. Akwai dabbobi da Allah ya halitta a cikin turbaya, sunan suke rayuwa. Saboda haka wasu a cikin tabo kamar tana, ita nan take rayuwa, shine wa mata tathara, da wanda yake ƙunshi a cikin turbaya ko tabo ko wanda yake cikin ƙasa. Duka wannan na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abida, shi ke mallakar su, shi ya halicce su, kuma bayinsa ne. Sai Allah ya ce wa in tajhar.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Wannan aya ta gama ma ɗan adam komai game da abin da ya shafi tsoron Allah da ya kamata ya siffantu da shi. Allah ya ce wa in tajhar, idan ka bayyana, bil qawli, da magana, addu'a, tilawa, zikiri, ka gaya ma Allah matsalarka, shine wa in tajhar bil qawli, ka bayyana shi a bayyana ƙarara, fa innahu ya'lamu sirra, to shi ya san ɓoye. Wannan balaga ce, kama a ce ko ka bayyana ko ka ɓoye, Allah babu wanda bai sani ba. Yadda ya ce innahu alimun bi zati sudur, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Shi yasa ne ya ce fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya san sirri kuma ya san abin da yake mafi boyuwa. Ai ma hadathat bihi nafs, shine hatta tintintini da rai take yi, Allah ya san me take kullawa. Wa ma khatara, kai har tunanin abin da zai dan karsu a ranka, wa lam tuhaddith bihi, baka ba kowa labari ba, to Allah ya sani. Fala tajhalhu nafsuka bil jahri, har ya zamanto ranka ba za ta iya bayyana shi ba, Allah ya san yadda ya ɗarsu a zuciyarka, kuma menene ma'anarsa, kuma me yake nufi, kuma ina ya sa gaba. Allah.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Wannan ita ce aya wadda ke bayyana, ko ayoyin da ke bayyana siffofin Allah ta yadda wani abu bai kama da shi ba, kuma ba zai kama da shi ba, kuma bai kusa da kama da shi ba. Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya bisa cancanta a koda yaushe sai shi, shi kadai. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa. Wannan sunaye kyawawa, hadisin Imamu Tirmidhi ya ambata su. Hadisin Bukhari ya ce 99 mi'a illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Sunayen 99 ɗari ba ɗaya, wanda ya kiyaye su zai samu rahama. Wannan sunaye a ƙarshen suratul Isra Allah ya ce qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Kace ya Allah ko kace ya Rahman, duk wanda ka faɗa sunaye kyawawa na Allah ne. Wannan yake nuna siffa ta kamala ita ce ake danganta ta da Allah. Duk wata siffa ta tawaya ko na ƙasa ko aibai ko kamanceceniya da halitta ba ta halatta ba a danganta Allah da ita. Shi yasa baka cewa Allah ya yi sharri, baka cewa Allah ya yi kaidi, baka cewa Allah ya yi zalunci, baka cewa Allah ya yi mugunta. Duk siffofi ne na tawaya, siffofi ne na aibi. Ko da za ka ce kafiri munafiki ya yaudari Allah, Allah ya maida masa martani, ba za ka ce Allah ya yaudari munafiki ba. Sai dai ka ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai na ganin suna yaudara Allah ta'ala, alhali Allah na maida masu martani. Kaga a haka za ka iya fahimtar suna yaudarar sa'a nasu gani, amma kuma abin da suka yi suke samun sakamakonsa. Don haka Allah shine mai siffofi na kamala, baya da siffa ta tawaya ko na ƙasa ko aibi ko kamanceceniya da halittunsa. Ta ko'ina Allah kamala ne. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantuwa, sannan baya gyangyaɗi bare bacci. Kuma Allah bai riƙi ɗa ba domin akwai gazawa cikin riƙaɗɗa, baya da mata domin akwai gazawa cikin mallakan mata. Shi yasa Allah ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Ya za a ce ma Allah na da ɗa ba a san matar shi ba? Wannan firya ne, kiran ƙarya ne. Allah sai ya ce Allahu, shi Allah, la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanci a bauta mawa cincin iyawa domin neman rahamarsa da nisantar azabarsa illa huwa, sai shi, shi kadai. Kuma shi Allah lahul asma'ul husna, shi ke da kyawawan sunaye. Wannan sunaye na Allah ana son mu yadda da su, ana son mu kiyaye su, ana son mu imani da su, ana son mu aiki da su, ana son mu kira Allah da su, ana son mu kauce ilhadi game da su. Kana son za ka roƙi Allah arziki, to hikima ce wajen addu'a ka ce ya razzaku urzuquni. Kana son za ka roƙi Allah gafara, hikima ce ka ce ya ghaffaru dhunubi ighfirli. Amma sai ka zo ka ce ya mai azabtar da bayinsa, kaga kalmar da kai amfani da ita bata kamata ta yi daidai da abin da kake nema ba. Kai gafara kake nema sai ka kira azaba. Hakanan za ka iya cewa ya mai ƙarfi idan kana neman tallafi a lokacin da kai kake mai rauni. Ya mai ƙarfi ka tallaba mani domin kai ne wanda ya jingina da kai ba zai faɗi ba har abada. Ya ƙawiyu, ya azizu, bi rahmatika astaghithu.
Hakanan za ka iya cewa ya razzaqu rzuquni, ya alimul ghaibi wash shahadati allimni. Duka wannan siffofi ne da sunayen Allah. In za ka yi addu'a, ka nemi suna da ya dace da buƙatar ka, ka roƙi Allah da shi. Shi yasa Annabi rahma ya ji wani mutum na cewa: "Allahumma innaka anta Allahul ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, an taghfira li." Yace wannan ya roƙi Allah da siffa da kirari da bambaɗanci da tara ƙasa wanda da wuya amma Allah irin haka bai amsa addu'ar shi ba. Kaga haka ake so. Amma kawai daga ɗaga hannu, ya Allah, gida a Asokoro, mota dan ƙareriya, mata irin ta 'yan majalisa, kaga babu muƙaddima, babu mu'akhira, kawai buƙatar ka kake ta zuzungurawa. Alhali Allah na buƙatar fadanci a wajen addu'a, yana buƙatar bambaɗanci a wajen addu'a, yana buƙatar kirari. Shi yasa duk addu'o'in ma'aiki zaka ji su cike suke da yi ma Allah kirari. Haka addu'o'in annabawa: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Kaga ba cewa yayi ba kawai "inni kuntu minaz zalimina fa anqidhni." Haka "idh nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin." Siffofi na jin kai da tausayi ya siffanta Allah da su, ya ce ni kuma ga halin da kaga ina ciki, kai kuma ne mai tausayi mai jin kai, kamar ka ji kaina ka tausaya min. Amma da zai ce ya Allah, ga cuta ta same ni, kuma kai ne mai azabtarwa, kai ne mai ɗora tashin hankali, sai mai siffofin ba su kama da abin da yake addu'a ba. Shi yasa nan Allah ya ce lahul asma'ul husna, duk sunayen Allah kowanne kyawawa ne, don haka yana da sunaye kyawawa. Kaga in aka tashi siffanta ƙarfi irin na Allah, ba a siffanta shi a wurin rauni. In aka tashi siffanta tausayi irin na Allah, ba a siffanta shi gaban gagararru, kangararru, ƙeƙasassu. Ka lura sosai, duk sadda Allah ya kawo abu, wani Balarabe ya ji wani na karatun Ƙur'ani: "Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim." Yace ƙarshen ayar bai daidai da farko ba, ko da ban haddace ba, ba haka take ba. Ya za a yanke hannu, a datse gaba, ka ce gafurur rahim? Ina gafara, ina rahama? Kamata ya yi daidai da abin da ya faru. Saboda haka duk sanda za ka ga an kawo siffa Allah, in ka biyo siyaƙin sai ka ga ta yi kama da haka. Misali, "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Ko baka gane menene farko ba, da kama ka ce innahu huwal ghafurur rahim, za a ce daidai haka take, domin harkar gafara aka faro nan, sai ya daidai a kawo. Ai yana gafarta zunubai gaba ɗaya ne don shi mai gafara ne mai jin kai. Ma'ana fada abun ne aka zo, ya kuma cancanta, ya daɗe yana yi, ba yau ya fara ba. Amma za ku lura, mu 'yan adam, duk sadda za a siffanta wani mai ƙarfi, sai an zo gaban masu rauni. Duk sadda za a siffanta wane a matsayin mai arziki, sai an zo wajen matalauta. Duk sadda za a siffanta wane da jarunta, sai an zo wajen matsorata. To kun ga bai yi daidai ba a haka a yanayin siffar. Shi Allah ƙarfin shi ba a kan masu rauni yake ƙarewa ba. Duk in an ce ga wasu jabbarai masu girman kai da taurin kai, misali ka dibi Suratul Ahzab da ta zo ta ce ainihin kafirai sun zo ta sama, ta ƙasa, ta gaba, ta baya, sun baibaye muminai ko'ina. Sai Allah ya shiga gaba ya amshi yaƙin, ya yi kace-kace da su, ya ɓaɓɓalla su. Sai Allah ya ce wa kafa Allahul mu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah sai ya amshi yaƙin, dan kuwa Allah duk wani mai ƙarfi Allah na gaban shi, kuma duk wani mabuwayi Allah ya fi ƙarfinsa, ya buwaye shi. Kaga an kawo kuwa, an kawo izza, amma a wajen kangararru. Amma ba ka taɓa jin an ce muminai suna yi ma Allah biyayya saboda me? Saboda Allah mai azaba, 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 ko mai buwaya, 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 ko mai ƙarfi, ƙarfi, ƙarfi. Mun gane asma'ul husna? Shi yasa wani zai ce to ya za a ce Allah mai azaba, a ce wai wannan kalmar kyakkyawa ce? Ina kyawanta?
Ka dibi siyaƙin Ƙur'ani yadda ta zo, inda duk ta zo za ka ga tana da kyau. Don haka asma'ullahi kulluha husna, sunayen Allah dukkan su kyawawa ne, babu ɗaya sai dai in ka tsiryanta shi ka aje shi a wani guri, kamar yadda Yahudu suka ce Allah Ta'ala yana aiko Jibrilu da wahayi, don haka shi aka aiko da azaba a wani lokaci. Saboda haka in Allah na son su bi wahayi, to ya nemi mala'ikan rahama ya bashi wahayi, sai ya kawo, sai su imani. Ba kuma nufin su imanin ba. A taƙaice dai, Allahu Allah kenan, mubtada, sunan sunaye, gagara dan majalisa. In an ce Allahu, ana nufin babu sama da shi a sunayen gaba ɗaya. A majalisar sunayen Allah, to Allahu shine gagara ɗau na gaba ɗaya. Shi yasa hamma akwai malaman da suka ce Allahu shine sunan Allah babba, ismullahi al'azam. Ba kowanne ba ne, Allahu ne. Don me? Domin duk sunayen Allah suna hidima ma kalma Allahu. Sannan Allah ya ce kalma Allahu ita ce babu wani ɗan iska da ya taɓa yin tsalle ya ce sunan shi Allahu, ko a haifi jariri a ce Allah raya Allahu, ko kuma an samu wani kangararren kafiri ya ce shine Allahu. Ko da yadda ka ji Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, bai ce ana Allahu ba. Allah shi kaɗai ke da wannan suna. Shi yasa ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka ji takwaran Allah a duniya? Takwara, an san takwara ko? Shine samiyya, wanda kuke ce ma namse. To shi ma Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, ka taɓa bincikawa ka ji wani ana ce mashi Allahu? Amma za ku ji idan da za a ce maka ana zagaya ana zagaya, za ku ji sauran sunayen wani na ɗan ƙoƙarin kamanta ya ce shi ma shi ne. Amma Allahu shine sunan sunaye, alamun li zatillah. Saboda haka da zaran an ce Allahu, baya buƙatar fassara. Bahaushe sai ya ce Allah, ita dai ce ya maimaita kalmai. Allahu Allah kenan, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya, ba kawai bautar ba, bisa cancanta, sai shi. Lahul asma'ul husna, yana da kyawawan sunaye. Wal husna mu'annath at-tis'a wa tis'una alwaridu biha al-hadith. Hadisi ya zo da adadin sunayen nan yadda kuka ji ana huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar-rahimu al-maliku al-qudus. Ruwaya Imam Tirmidhi ta zo da su ɗaiɗai har 99. Amma Imam Uthaymin ko Sheikh Uthaymin a wani littafi nashi da ya kira Qawaidul Muthla fi Asma'illahi husna ya bayyana cewa sunan da ya haɗa wasu sharuɗa shine sunan Allah. Daga ciki ya zo a Ƙur'ani, kuma ya ɗauki alif da lam, kuma ya ba da ma'anar kamala ba ta waya ba, da sauran sharuɗa da ya ambata. Kuma ya ce wannan da ka ji a cikin Sunan Tirmidhi ziyadatin rawi ne, ijtihadin wani malami ne, ba Annabi ne ya ce ba. Annabi bai ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku quddusu salamul mu'minu al-muhaiminu al-azizul jabbarul mutakabbiru. Lallai ne Qur'ani ya kawo su a haka, kamar ƙarshen Suratul Hashri, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanu ar-rahim, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddusu as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu. A'a, idan ka zo yana cewa sai ya ce lahul asma'ul husna. Dan haka da ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaimin, shikenan sai ya zamanto ya rufe da cewa Allah Ta'ala yana da wasu sunaye da dama. Saboda haka ya nuna adadinsu 99 nan bai hana a ce akwai wasu. In kun kiyaye, ba iyakar ƙayyadewa ba ne. Allah na da sunaye fiye da 99. A ƙur'ani sun zo sun fi adadin 100 ma, bare 99. Saboda haka ya ƙara haɗa wasu daban daga cikin sunayen da babu a cikin wancan adadin. To da ƙur'ani da hadithin Imam Bukhari ya ce 99 ɗari ba ɗaya wanda ya kiyaye su yana da aljanna.
An nuna wasu na musamman daga ciki, amma akwai hadisin da ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud da Annabin Rahma yake cewa a cikinsa: Allahumma inna abiduka wa abna'u abidika wa abna'u ima'ika, nawasina biyadika, madin fina hukumuka, adlun fina qada'uka, nas'aluka bi kulli ismin huwa laka, duk wani suna, sammaita bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitabika, aw allamtahu ahadan min khalqika, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Kenan a sunayen ma akwai wanda Allah ma bai bayyana shi ba, akwai wanda ya sanar da manzanni, akwai wanda ya sa a littafinsa, akwai wanda babu. Kaga in ka kayyade su duka sun tsaya a 99, to yana ganin kamar yadda ya ambata a can sun wuce haka. Allahu ta'ala alam. Ina ga wannan ita ce ayan mu da za mu dasa aya, za mu tashi kissa Annabi Musa alaihi salam a farkonta a darasi na gaba a aya ta 9, bayan mun kwana a aya ta 8 mai bayanin kirari da sunayen Allah ta'ala. Ban sani ba ko akwai tambaya, in babu mu rufe da du'a'i.
Eh malam, wannan sunan yana cikin wancan jerin 99.
Wanne?
Allahu Samad.
As-Samadu na ciki, Allahu yana ciki, don haka sunaye ne biyu a haɗe, Allahu As-Samad. Wannan ayoyin da muka saurara daga farkon sura zuwa nan sun nuna mana Ƙur'ani, Alƙur'ani littafi ne da ya zo cikin sauƙi don sauwaƙe sauƙi, kada takura ta shiga cikin ran bawa game da shi. Shi yasa idan ka zo ibada ka zo mata da nishaɗi, kuma a yi har a gama kana jin walwala. Wannan jin ba daɗi an ki a ƙare, ya yi nisa, an daɗe ana yi, matsalan ba a ƙur'anin take ba, a zuciyarmu ne. Tunda za ka ga in minti 5 kana sauraron ƙur'ani ya dame ka, ka ji ka ƙosa a bari, the same zuciya za ta saurari waƙa minti 30 ta kuma ji ba ta son ya ƙare. To a ina matsalar take? Dole ka ce a zuciyarka ce. Don me za ta saurari rere can, ta saurari kalamin Allah nan, ta damu kalamin Allah ya dame ta, ba ta son ai ana fara Ƙur'ani sai hamma, sai miƙa, sai soshe-soshe, sai waige-waige, sai bacci. Amma ana fara waƙa sai ka ji har wani hawaye kake na minahinci dan daɗi na ratsa ka. Saboda haka Ƙur'ani sauƙi ne, kuma daɗi ne, kuma garɗi ne. Hassan al-Basri ya ce da zuciyoyin masu tsarki ne ba za su ƙoshi da sauraron kalamin Allah ba. Bayan nan aƙidar wahayi da tabbatar da annabta tana cikin wannan. Allah ne ya saukar da Ƙur'ani, don haka yake tabbatar da haka. Haka siffofin da Allah ya siffanta kan shi da su, wajibi mu yadda da su, kamar daidaito ga al'arshi. Ba a son tawili, ba a son misaltawa, ba a son kamantawa, ba a son korewa. Sannan Allah shine ubangijin komi da kowa. Sannan tabbatar da sunayen Allah kyawawa da kuma yanayin ma'anoninsu yana daga cikin abin da ke ƙara imani. Kwanaki a karatunmu na sati-sati, ko in ce ma bara, na taɓa tallata mana wani ma'aradul asma'ul lahil husna da aka yi a Madina. Wani ɗan gidan tarihi ne aka yi, amma sai aka sanya na sunayen Allah da siffofinsa, aka ware masa hall na musamman, gida da za ka shiga a ce to wannan ɗakin da kuka zo shine ɗakin da zai bayyana muku Allah shine Ar-Rahmanu. To bari a fara bayanin rahaman Allah, sai a kawo maka irin yadda dabba za ta taka ɗanta, amma saboda rahama ta ɗage ƙafa ba za ta taka shi ba. A ce wannan a rahama Allah kaɗan ne aka ɗiga mata ta rahamshe da wanda take rahama. Allah na da rahama 100 ba ɗaya. Daga cikin rahama 1000 ta Allah ya saukar da ɗaya guda kacal, a cikinta ne aka yaɗa mahalittun duniya suka samu a haka. Duk mai rahamar da ya rahama, to cikin rahamomin Allah kashi ɗigo ɗaya ne kaɗai aka rarraba ma billions ko trillions na mutanen duniya. Haka ke ganin jin kan da ake da shi a cikin al'umma. To in ana wannan, kowanne aka zo za ka ga imanin kana karuwa. Saboda haka in ka je umra, Ko baka jin Larabci, akwai masu fassara Turanci su jagorance ka zuwa gurin. Yanzu yana daidai ɓangaren maktab na Malik Abdulaziz, daidai inda ake da Saƙifatu Bani Sa'ida, yamman, zan iya ce mana yamma ne da masallacin Ma'aiki alaihi salam, inda aka yi abin kenan. Da fatan Allah ya karɓa. Akwai tambaya? Babu. Bismillah. Nafila.
Wasu suna cewa da bayan sallan la'asar zuwa sallan magariba ba nafila.
Ba suna cewa ba ne, hadithi ya ce haka.
To, wasu kuma na ga suna yi.
Wanda duk kaga yayi, ka tambaye shi me yayi. In ma ni ne, zan baka amsan me yasa na yi. Amma ehe.
Wayanda suke na ga da yawa so.
Shi ne yasa nake so in ce ni na yi.
Mutane dai daga nan.
Yawwa, to bari ka ji dalilin da yasa suke yi. Kana ji, duk sadda aka ce an hana, hani yakan zo bai ɗaya, amma sai ko da a ce dalilai sai su keɓance wani hani. Bari in ma misali da hankali wanda ba ma a zo ga dalilai ba. Za ka ga bakin ƙofar ofis an sanya "no entry", ba a shiga, kuma gabanka sai ka ga wani ya zo ya shiga. Sai ka ce, "A'a, kai, ba an ce ba a shiga ba?" Sai ya ce ma, "Ai irin ku ne da ba ku da alaƙa da gurin aka ce ba kwa shiga, amma mu muna da tabbas mu ake nema, don haka za mu shiga." Kaga wannan hani ne am, amma ga wasu dalilai sun keɓance wasu. Ka fahimce ni? To da aka hana sallan nafila bayan la'asar, sai wasu dalilai suka keɓance wasu sallolin. Ana yin nafila idan ka gama ɗawafi bayan la'asar, za ka yi gaisuwa, za ka yi nafila ta guda biyu na gama ɗawafi. Wannan ba za ka dibi cewa ai yanzu bayan la'asar ba ne. Hakanan Annabi rahma da ya hana shi ne ya ce duk wanda ya shigo masallaci kai ya zauna sai ya yi gaisuwar masallaci raka'a biyu. A nan kuma aka ce ko bayan la'asar ne. Sai ka ce ai Annabi ya hana, sai ya ce maka annabin da ya hana shi ne ya ce ka in zauna sai na yi. Kuma tsakanin hani da umarni, lallai ana ganin cewar hani zai iya zamantowa an bashi ne buɗe, amma umarni ya zo ta sababi. Da wannan Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce duk wata nafila mai sababi za ka yi ta bayan la'asar, kamar wannan da na ma misali, da ma watanta da ba ita ba. Haka bayan sallah asuba, duk wata nafila mai sababi za ka yi ta. Amma mara sababi ce haka kawai ka ƙirƙiri nafila ka zo ka kabbara, a an hana. Ka gane ko, dattijo? To a kuma alhamdulillah, shikenan. To bismillah.
Ana cikin bayanin da ka yi bayani daga cikin sunayen Allah Asma'ul Husna. Zai fi kyawu mutum ya daidaita irin al'amarinsa, ya ɗauko ɗaya daga cikin sunayen ya ƙara amfani da shi domin dacewa kan wannan damuwarsa.
Na'am.
Wanne ne mafi dacewa da kuma ka ɗauki sunayen da ɗungurungun gaba ɗaya ka roƙe shi kan wannan biyan buƙatar?
Lallai Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Biha kalma ce da za ta iya ɗaukar ɗungurungun, amma idan muka diba, Ma'aiki alaihi salam ya koya mana addu'o'i. Za mu ga ƙalla za ka ji addu'an Ma'aiki wacce ta zo da wannan sifai wacce ka faɗa. Galibin addu'o'in shi zaɓen suna yake da ya dace da matsalar, ya roƙi Allah. To in kuwa haka ne, mu ma haka ya kamata. Sannan in kai kana da ƙoƙarin sai na dira 99 ɗari ba ɗaya kafin in faɗi buƙata ta, to wani shi akan emergency kan gwiwa yake so, yake sharp sharp ya faɗi buƙata, amma an ce sai ya shimfiɗa kirari ma Allah. Don haka ba shi mai sauƙi da zai faɗa ya roƙi Allah. Don haka yakan ce ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Misali, kaga sunaye ne guda biyu kaɗai yayi amfani da su a nan. To a irin wannan mu ma za mu ga cewa wannan shi ya fi in ana neman wanne ya fi, amma babu wanda ya ce in ka dira sunayen Allah dukansu ka roƙi Allah kamar wai ba kai daidai ba. Daidai ne, amma da ka ce wanne ya fi, to sai in ce mana abin da Allah ya zaɓa ma ma'aikinsa ya fi, sai dai ba a cewa wancan ba a yi daidai ba. Dan Allah ya ce fada uhu biha, ku roƙe shi da su. Kaga gaba ɗaya ma za ka iya amfani da su kenan. Allahu alam. Na'am, shikenan ko? To.
Alhamdulillah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah.